Hadisi na riwayar Tirmizi rahmatullahi alai, hadisin Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, da wani bawa ya zo ya same shi akan an masa mukataba, an rubuta shi, an ce in ya kawo kuɗi na kaza da kaza za a yanta shi, sannan kuma bashi ya masa yawa a kansa. Sai wa Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu complain, ya kawo kuka gare shi. Hadisin iya cikin Sunan na Imam Tirmizi, wanda Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah inganta shi a cikin Tirmizi, hadisi na 3563, cewa wannan bawan Allah ya zo ya samu manzon Allah, ya ce ga halin da ya samu Ali ibn Abi Talib, ce ga halin da nake ciki. Sai Sayyidina Ali yake ce masa, to ina maka albishir da zan baka addu'a wacce manzon Allah tsira da aminci tabbata a gare shi ya bamu. Yace in bashin da ake binka ya kai girman dutsen Sair, Jabalu Sir, babban dutse ne, in bashin ya kai wannan, kamar a yanzu ka ce in bashin da ake bin kama ya kai biliyan 20, to in Allah ta'ala ya yadda za ka samu ikon biyan wannan bashi din. Sai karantar da shi wasu kalmomi takaitattu da cewa me kenan? Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Zan maimaita: Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Zan ƙara maimaitawa: Allahumma kfini bi halalika an haramik waghnini bi fadlika amman siwak. Ma'anar shine, ya Allah, ka wadatar da ni da wadatarka. Allahumma kfini bi halalika, Allah ka wadatar da ni da halal ɗinka daga barin haramun ɗinka, sannan ka wadatar da ni da falalan da ke wurinka, ba sai na je na kaskantar da kaina a gaban wani ba. Wannan su ne kalmomi ɗin. Ya Allah ta'ala, ka buɗa mini, ka isar da ni da halal ɗinka, ba sai na nemi haramun ba. Ya Allah, ka azurta ni daga falalarka, ba sai na nemi taimakon waninka ba. Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa ya ce manzon Allah ya ce musu sallallahu alaihi, in bashin da mutum ya ci ya kai girman dutsen Sir, in Allah ta'ala yadda zai samu hanyar ikon biyan bashin. Amma da sharadi, idan kuma kana karanta addu'ar sai ka tashi ka nemi halal din, sannan na biyu kuma ka yi niyyan biya din, don ba gagara biya bane a waye gari kana da ₦100,000 ana bin ka bashin ₦10,000 ko ba za ka iya biya ba, saboda akwai masu wannan siffar. Abin da ka mallaka ya ninka abin da ake bin ka bashi 10, amma ba za ka iya biya ba. Wannan kuma mutuwar zuciya ce da kuma rashin godiya ga Allah subhanahu wata'ala da kuma son banza a ciki. Amma in dai zuciyarka kana son biya, to insha Allah ta'ala Allah ta'ala zai baka ikon biya.
Malam, wani ya buga min waya nan ne ya ce, "Malam, na ga aya." Yace tun da ka faɗa addu'an nan, malam, ya ce wallahi da na shiga damuwa, na shiga kunci akan harkar bashi. Wallahi da na ta yin addu'an nan, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa aghnini bi fadlika amman siwaka, yace na dinga wuridinta. Yace wallahi malam, na ga aya, yanzu duk bashi na na biya kaf, kuma na samu wadatar da baya mi bi na bashi yanzu. Ce na ga mu'ujizar addu'a. Haka wani ya kira ni ya ce shi kuma addu'ar da ka faɗa, la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, yace ni kuma na ga amsawa a wannan addu'ar. Yace har na koya abokina. Yace shi kuma abokina sai ya zama matarsa ta zo haihuwa, haihuwa kuma aka nuna ba za ta yiwu ta haihu da kanta ba, sai an mata operation. Da haka ana buƙatar kuɗi kaza, ana buƙatar kuɗi lokacin operation da kuɗi bayan operation. Shi ko bai da waɗannan kuɗin. Yace da aka yi sallah asuba aka bashi a masallaci. Yace sai da yayi dubu yana zo yana, "Allah, ka fa san halin da nake ciki." In yayi yayi yayi, sai ce, "Allah, ka san halin da nake ciki." Yace wallahi mala, abun mamaki, shi yasa na bugo waya in gaya maka. Wallahi yana koma gida sai tarar da ita kawai da jariri a hannu ta haihu. Kawai da jariri a hannu ta haihuwa, an gama komai, kawai an riƙe jariri ana ba shi nono. Yace ke? Ta ce eh. Lafiya lau, babu wani abu. Allah ya nuna masa shi Allah ne. Shi yasa yace ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati.
In za ku gaya wa Allah buƙatu, ku gaya masa da sakakkiyar zuciya, ba shakka, ba kokwanto. Kawai tunda dai mun san Allah mai kirki ne, Allah mai arziki ne, Allah ba mai rowa ba ne, Allah mai bayarwa ne, mai tausayi ne, mai rahama ne, mai jin kai ne, alwahabu ne, arra'ufu ne, arrahimu ne, arrahmanu ne, alwahabu ne, allatifu ne, to zai zo maka da abu mamaki. Zai ce yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Allah yana bawa kowa bukatarsa, amma mutukar bai ce na gaji ba. Malam ya ajal ya kudu qad da'autu, qad da'autu, qad da'autu, falam yustajab li. Na roƙan, na roƙan, na roƙan, na ji shiru. To sai a ƙyale ka kai ta jin shiru, saboda me? Ka muna wa Allah zato. Yadhunnuna billahi ghayra alhaqqi dhanna aljahiliya. Amma ana inna dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idza zakara. Yadda ka ɗauke ni, to kakan tafi ƙofar gidan wani, me kai ka? Ba kyautata zato ba cewa ko zai baka. To yanzu Allah zaka wa ka kyautata wa wani ɗan adam zato, har ka je gidansa kana roƙonsa, ka kasa kyautata wanda ya halicce ka zato. To wannan mummunan zaton duk yake mai da mu ba. Mutum ya ce to ko zai bani ko kaga ka ma lalata abin, ka lalata abin.
Annabi ya ce wa Mu'adh ibn Jabal, bana koyar da kai wata addu'a ba wacce zaka roki Allah da ita, ko da ana bin ka bashi kwatankwacin girman dutse, girman dutse, wace gauran dutse ko dala da gauran dutse, la'adda Allahu anka, da Allah ya biya maka wannan bashin. Yace qul ya Mu'adh, ya Mu'adh, ka ce Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir rahmanud dunya wal akhirah tu'tihima man tasha'u wa tamna'u minhuma man tasha'u irhamni rahmatan tughnini biha an rahmati man siwak. Annabi ya ce ga addu'ar da za ka yi, komin girman bashin da yake kanka Allah zai biya maka. Ka ce Allahumma malikal mulki, ya Allah mamallakin mulki, tu'til mulka man tasha'u, kana ba da mulki ga wanda kaga dama, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana ƙwace mulki daga wanda kaga dama, wa tu'izzu man tasha, kana ɗaukaka wanda kaga dama, wa tudhillu man tasha, kana kaskantar da wanda kaga dama, biyadikal khairu, alkhairi ya tattara a hannunka, ya tattaru a hannunka, innaka ala kulli shay'in qadir, kai mai iko ne akan komai. Rahmanud dunya wal akhirah, kai ne mai rahama ta duniya da lahira. Tutihi ma man tasha'u, kana ba da su ga wanda kaga dama, wa tamna'u minhuma man tasha'u, kana hana su ga wanda kaga dama. Irhamni rahmatan, Ubangiji kayi min wata rahama ta musamman, tughni biha an rahmati man siwak, da za ta wadatar da ni, tughnini biha an rahmati man siwak, da za ta wadatar da ni daga rahamar wanda ba kai ba. Yace in kai wannan addu'a to Allah zai biya maka bashinka komai girmansa. Wannan at-Tabarani ya fitar da wannan riwaya a cikin Al-Mu'jam as-Saghir, Al-Munziri a cikin littafinsa At-Targhib wat-Tarhib ya kawo ta, yace isnaduhu jayyid, isnadin wannan riwaya yana da kyau. Haka nan Al-Haythami a cikin Majma'u az-Zawaid yace rijaluhu thiqat. Al-Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya
Wata rana wani bawa mukatabi ya zo ma Ali. Bawa mukatabi shine bawan da iyayen gidan shi suka rubuta mishi kuɗi, za ka biya ka, za ka fanshi kanka. Yana matsayin bawa, sai su ce ka je ka kawo ₦500,000, da ka kawo su shikenan ka zama ɗa yanzu, ba bawa kake ba. An gane? Kun ga an ɗebe mai sarƙa ta bauta ga wuya ko? To irin wannan bawan ya je ya yi neman kuɗin nan bai samu ba, sai zo ma Imamu Ali, ya ce ya kai Ali, ya ce wallahi Na kasa biyan waɗannan kuɗin da aka rubuta mini. Ba ka fa'a inni, don Allah ka taimake ni. Ya zo yan Ali, kaga yan Ali na da wani abu ya ɗauko ya bashi ko? Ƙala, sai Imamu Ali ya ce, ala u'allimuka bi kalimatin, shin ba zan sanar da kai wasu kalmomi ba, allamani hinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ni su ba? Yace waɗannan addu'o'in, law kana alayka mislu jabalin dainan addahu Allahu anka. Da a ce ana bin ka bashi wanda ya yi girman dutse. An fahimci wannan? Irin manya-manyan duwar watsun nan da ake gani, jibal. An fahimci wannan? To da bashin da ake bin ka ya yi girman dutse, da Allah ya biya maka shi. Yace kulka ce, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa agnini bi fadlika amman siwaka. Yace da kayi wannan, Allah madaukakin sarki zai biya maka bashinka. Zaka wanda ake bi bashi abin ya mishi nauyi, to ya tsare wannan addu'ar, Allahumma kfini bi halalika an haramika wa agnini bi fadlika amman siwaka. Hadisi yana cikin al-Musnad na Imam Ahmad, hadisi na 319 da 323 da 329 da 331 da 339. Sannan yana cikin Aljami na Imamu Tirmidhi, hadisi na 3574. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin Al-Mustadrak ala Sahihain, hadisi na 973. Haka ma Imamul Bazzar ya zo da shi a hadisi na 973. To kun ga addu'o'i nan dai waɗanda mutum zai riƙa ko? To amma abin takaici sai mai ta bacci.